Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bakin Rijiya kashi na 11. A baya mun tsaya ne a inda Muhammad ya yi fushi da Hafsat ya tashi ya koma falo ya bar ta a ɗakin. Yanzu insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Sanarwa ta musamman zuwa ga masu yi mana ƙorafin ba sa samun shirye-shiryenmu idan muka saka. Wannan ya faru ne sakamakon rashin danna subscribe da ba su yi ba a dandalinmu. Da zarar ka danna subscribe, duk wani shirye-shiryenmu da muka ɗora zai zo maka kai tsaye ta cikin wayarka, wato notification. Muna godiya sosai da sosai.
Duk sai Hafsat ta ji ba daɗi sam abin da ta masa. Tsoro mai tsanani ya kama ta ganin yadda ya yi zuciya da abin da ta yi mashi. Ganin ya fi wani awa bai dawo ba ya sanya ta ɗaura towel ta fito a falo ta gan shi kwance a saman kafet. Kusa da shi ta kwanta ko fitilar ba ta kashe ba ita ma. A wannan lokacin ya ma yi bacci abin shi sosai ta shige masa a cikin jikin shi ta kwanta. Yana jin ta amma sai ya mata tamkar bacci yake yi. A hankali yake jin saukar hawayenta masu ɗumi a saman ƙirjin shi. Duk yanda ya so ya basar tausayinta ya hana. Kanta ya ɗaura a saman hannun shi da ya miƙe ya ce murya can ƙasa-ƙasa. Hafsat, lafiya kukan me kike? A maimakon ta ba shi amsa sai ta ƙara sautin kukan nata. Gwara ki min komai a kan wannan zubar da hawayen da kike Hafsat. Wallahi ban san me yasa ba na tsani ganin kukan nan naki sam ba na son shi wallahi. Yana tayar min da hankali over don Allah ki yi shiru. Sanar da ni me yake damun ki. Cikin muryan kukan ta ce, ba kai ba ne kake fushi da ni? Ni ban so in ga ina ɓata maka ranka, kuma sannan ni tsoro nake ji. Kallon ta yayi ya ga idonta a rufe yake ruf. Ya ce, ke ce ba na son abin da kike min Hafsat. Sai ka ce yau kika fara ganin maza? Sam ba kya kyauta wa kanki abin da kike yi wallahi. Kin san kuwa haramun ne yin haka. Ni fa mijinki ne. Shiru ta yi wannan ya sanya ya tashi ya koma ɗaki ya bar ta a gun. Ganin sam ba wai yarda za ta yi da shi ba, alama tsanar da take masa ya wuce tunanin mai hankali. Da ta gano ƙara yin fushi ya da ita wannan ya sanya ta bi bayan shi. Tun a tsakiyar falon ta wullar da towel ɗin da ke jikinta. Ƙirjinta sai dokawa yake sabida tunawa da take da abin da ta gani a wajen wasu Turawa. Ita ta sha lalubawa ba ta da wannan hanyar, idan kuwa har irin shi zai mata to lallai mutuwa za ta yi ba shakka. Tana hawa saman gadon ya daka mata tsawa. Maza ki fice ki bani waje. Tunda tawa ƙiyayyar a ranki har ta kai ki hana ni haƙƙina, ki je can da tunanin wani na tunda haka kika zaɓa. A maimakon ta sauka sai ƙara hawa ta yi. Sanda ta je kusa da shi duk da tana jin kunya ga side lamp a kunne, ta daure ta ce, Yaya Muhammad, ihu kuma kake min a daren nan? Wallahi ba zan maka gaddama ba, ga ni nan ni taka ce gaba ɗaya. Ka yi yadda kake so da ni. Jikin shi ne ya yi sanyi amma bai ce da ita komai ba. Kwantawa ta yi kusa da shi ya juya mata baya har yanzu fushi yake yi. Ta bayan shi ta kwanta ta rungumo shi. Hannuwanta a saman ƙirjinsa ta rasa dalilin da ya sa take jin zuciyarta na azazzalarta a kan ta yi mai yadda yake so. Saboda ba ta son fushinsa a kanta. Ta fi minti 10 tana shafa jikinsa amma sam bai ko motsa ba kuma bai juyo ya kula ta ba. Wannan abun ne ya dame ta, cikin murya na rawa ta ce, Yaya Muhammad, ina damun ka ko? Ɗagowa ya ya kalle ta, sannan ya miƙa hannu ya kashe fitilar ɗakin ya juyo mata sannan ya ce, Hafsat, in tambaye ki mana. Bata ba shi amsa ba ya ci gaba da cewa, wannan mijin naki ne ya hana ni sukuni ko? Ko kuma shi ne a ranki da har yanzu kika kasa sakin jikinki da ni? Yanzu a ganinki ke hakan ya dace? Haka ake wasan aure da miji? Cikin ƙunar rai ta ɗago ta kalle shi ta ce, ban gane ba. Kina nufin baki iya wasanni ba? Gaskiya na gano Shammas ɗin nan jahili kika aura. Ko kuma haka kawai yake zuwa miki tamkar wani dabba? Shi ya sa baki san yadda ake wasa ba. Sosai zuciyar Hafsat ke tafasa yanzu kam da kalaman Muhammad. Miƙewa ta yi daga kan gadon, ta kunna fitilar ɗakin, ta ja kayanta ta saka ta fice gaba ɗaya daga fat ɗin. Tsaki ya ja ya koma ya kwanta, sai kuma ya kasa nutsuwa gaba ɗaya ganin yadda ranta ya ɓaci da kalaman shi. Ya sanya ya ji baya jin daɗi gaba ɗaya, haka dai ya kwana yana ta juyi bai samu baccin ba. A ɓangaren Hafsat kuwa rai a ɓace ta je fat ɗinta, duk haƙurinta yau kam sai da ta yi kuka sosai kuma ko dai gani yake cewar ita ɗin 'yar iska ce, kuma me za ta yi masa? Abin da ta ga yana mata ita ma ai shi take masa, kuma shi ai ba shi da jiki irin na mata. Kuka kam a ranar ta sha shi sosai ba iyaka. Haka tun asuba ta kira Huda ta gaya mata abin da yake damunta. Dariya Huda ta yi ta ce, kin ga Hafsat, ba fa abin damuwa ba ne wallahi. Miji ne kika samu irin nawa, ɗan duniya ne sosai. Tarairaya yake so, kuma fa kin ga sam bai san cewar ba ki taɓa yi ba. Kar ki ɗauki fushi da shi kuma kar ki gaya masa ba ki saba ba, illa kawai komai kika ga ya miki ke ma ki yi mai irin shi. Kar ki saka wata kunya a ciki. Kuma kin ga shi namiji sam baya son kunya a saman shimfiɗar shi. Sai ki bari idan kun gama morewa daɗinku sai ki dinga jin kunyar tashi, amma ba a saman shimfiɗar shi ba. Kuma daga yau kar na ji kin soma fushi da mijinki gaskiya, saboda jahilan mata su ne gaba ɗaya suke yin fushi da mazajensu. Ki nutsu da kyau ki kula. Nisawa ta yi ta yi mata godiya sannan suka yi sallama. Kicin ta faɗa ta haɗa musu abinci mai rai da lafiya wanda ya fi so. Ko da ƙarfe 8 ta yi ta kammala, a gurguje ta je ta yi wanka ta sanya wata riga mai kyau ja da ita, ta ɗaura black head tie. Ta yi kyau ba kaɗan ba, sai ta shirya kayan a wani ɗan kwando ta shirya ta nufi fat ɗin shi a ƙofar baya. Mamaki ta yi ganin tana turawa ta ga ƙofar a buɗe. Kanta ta tura kai tsaye zuwa ciki. Dining table ta je ta shirya kayan sannan ta wuce ciki. Ramuwar bacci yake ta yi kasancewar jiyan bai samu ya yi ba. Tun asuba kuwa da ya yi sallah ya yi bacci har yanzu ƙarfe 10 ta yi. Yana ta bacci abinsa. A hankali ta je kusa da shi ta kwanta a gefen shi. Kwantar da kanta ta yi a daidai kunnen shi ta riƙa shafa mu bayan shi. A hankali tana kiran sunan shi a kunnen shi cikin wani salo da murya ƙasa-ƙasa. A hankali ya buɗe idon shi, ƙamshin jikinta kawai da ya shaƙa sai ya ja numfashi ya fesar. Juyowa ya yi ya fuskance ta sosai. Good morning my wife, shi ne kika tashe ni ko? Bayan ke ce kika hana ni bacci gaba ɗaya jiya. Murmushi ta sakar masa. Sannu da tashi Yaya Muhammad. Janyo ta yi da ƙarfi ta faɗo jikin shi. Hannu ya sanya ya lakuce mata hanci. Me yasa za ki min fushi bayan kin san ba na son ganin ɓacin ranki? Sai kika hana ni bacci gaba ɗaya, sai yanzu kuma ina ramawa kin zo kin tashe ni. Murmushi ta yi. Yaya Muhammad, ni fa ba wai fushi na yi ba, na ga ina ɓata ma rai shi ne na ga gwara in bar ka ka huta. Murmushi ya yi shi ma. Baby, kar ki ƙara min fushi don Allah, kin ga wallahi baccin gaba ɗaya kasa yi na yi. Sai yanzu da safen nan na samu na ɗan yi. Murmushi kawai ta yi, ta gano ya gane cewa fushi ta yi, ba buƙatar wani ɓoye-ɓoye.
Ka yi wanka sai mu je ka ci breakfast ko? Murmushi ya yi ya miƙe, ita ma ta wuce zuwa falo domin jiran shi. Ko da suka gama breakfast kallon shi ta yi. Yaya Muhammad, baccin za ka koma ne? Haka nake so, kaina nauyi yake min. Girgiza kanta ta yi sannan ta ce, to ba komai, bari in je sai na ƙara shigowa. Juyawa ya yi ciki kawai ba tare da ya kula ta ba. Ita kuwa zuwa ta yi ta shirya cikin wasu kaya, riga da wando masu santsi. Ta feshe jikinta da turarurruka na alfarma sannan ta sanya hijab ƙatoto ta wuce kai tsaye fat ɗin shi. Rufe shi ta yi ruf sannan ta wuce bedroom nashi. Ya kashe fitila, ko'ina ya yi lif-lif. Kai tsaye zare hijabi ɗinta ta yi ta lalube shi, da yake ba wai kamar duhun dare ba ne. Yaye bargon da yake ciki ta yi ta shige. Kai tsaye matsawa ta yi ta kwanta suna fuskantar juna kuma kusa da shi sosai. Hannunta ya lalubo saboda ya ji shigowarta ya ce, "Baby, kin zo taya ni bacci ne?" A kunya ce ta kama ta, a hankali ta furta, "Ni ma zuwa na na rama baccin. Sam jiya ban runtsa ba sabida ɓata maka rai da na yi." Matsowa ya da ita jikin shi sosai ya ce, "Zo nan in saka ki bacci." Matsawa ita ma ta yi ganin ya yi shiru ta ce, "Yaya Muhammad, zan sha." Hannunta ya ƙara damƙowa, "Me za ki sha, Hafsat?" Ɗago kanta ta sake yi ta kalle shi ido da ido. Ta ce, "Bakin nan naka mana mai zaƙi." Ta ba shi amsa kan nata yana cikin ƙirjin shi. Hannu ya sanya ya tallafo kan nata ya manna mata bakinsa da nata. Yau dai Hafsat duk yadda Muhammad ya mata haka take yi mashi. A zaton shi yau ɗin ta sauko ne. Haka dai suka ci gaba da faranta wa junansu rai har suka fita daga hankalinsu. Sam Muhammad bai taɓa kawowa cewar ba ta taɓa tarawa da wani namiji ba, don haka ya samu ya shige ta ba da ƙarfin wasa ba. Dalilin hakan ya sanya bai mata da wasa ba ko kaɗan. Hafsat tun tana ihu tana cizo da yaƙushi har ta haƙura. Sam bai kula da ita ba. Sai da ya nutsu tukunna kusan minti 40 bai kula da ita ba sannan ya kula da ɓarnar da ya yi mata. Har zuwa lokacin kuwa kuka take ba ƙaƙƙautawa. Fitila ya kunna, lokaci ɗaya ƙirjinsa ya doka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da ya furta. Sannan komai ya fara dawo masa, tabbas wannan yarinya ba ta taɓa tarawa da namiji ba. In kuwa haka ne na aikata mata ɓarna. Ga shigar sauri ga kuma daɗewa. Banɗaki ya faɗa ya cika baho da ruwan ɗumi, Dettol ya zuba kaɗan sannan ya dawo. Har lokacin kuka take yi. Ɗaukar ta ya yi, jikinta duk ya gama mutuwa, ya wuce toilet da ita. Wata ƙara ta saka sanda ta shiga cikin ruwan zafin. Yaya Muhammad, don Allah idan laifi na yi maka ka yi haƙuri, Allah ba zan ƙara ba, da zafi wallahi. Sosai tausayinta ya kama shi. Ki yi haƙuri Hafsat, daina kuka haka, wallahi ban san ba ki saba ba ne. Da ba zan miki da zafi ba. Yanzu kuwa wannan kaɗai ne zai sa ki ɗan ji daɗi. Kukanta ta ci gaba da yi, shi da kanshi ya yi mata wanka ya taya ta yin wankan tsarki sannan ya ɗauko ta zuwa bedroom. Har wannan lokacin Hafsat kuka take yi sabida ba kaɗan ba take jin wurin yana mata zugi. Ganin haka ya sanya ya kira Dr. Abdul kai tsaye. Bayan sun gaisa ya ce da shi, Dr. Abdul, Hafsat ce aka samu matsalar garaje wallahi. Ban san wai ajiye min ita kawai aka yi ba. Yanzu dai a taƙaice na ji mata raunuka. Wane magani ya kamata ta sha? Dariya doctor ya yi, zan maka text na magungunan kuma ka ba ta lokaci irin kwana 3 ɗin nan zuwa 4. Godiya ya masa suka yi sallama. Text kawai ya aika mai ya ɗau mota ya tafi ya kawo mata magungunan. Ci yake bata tana kurɓa a hankali, har wannan lokacin kuka take yi. Ya kalle ta cike da kulawa. Hafsat, ki yi haƙuri ki daina kukan haka kin ji? Idan kika sha maganin zai daina miki zafi. Bata kula shi ba ta sha haka ta shanye tea ɗin.
Ya ba ta maganin ta sha sannan ya kwantar da ita. Ƙememe kuwa ta ƙi yarda da shi jiki. Ƙememe kuwa ta ƙi yarda ta shiga jikinsa sosai, ita a dole wai zai ƙara mata. Kallon ta ya yi. Me yasa za ki takure a can? Banza ta yi masa ya ƙara matsowa. Don Allah ya Muhammad kar ka ce za ka ƙara min, wallahi da zafi. Har yanzu azaba nake ji. Murmushi ya mata ganin ta girma tana wauta. Ba zan ƙara miki ba mana, ni kawai kissing ɗin bakinki nake so na yi. Hannayenta ta saka ta rufe fuskarta tana murmushi tana hawaye ta ce, ai shi ma yaudara ne ba na so, ta faɗa har tana maƙe kafaɗa. Sai yamma liƙis sannan suka farka daga bacci. Da sauri suka gabatar da sallah. Hafsat sai ɗingishi take yi, wurin na mata zugi. Zaunar da ita ya yi kusa da shi ya ce bayan ya tattare nutsuwarta zuwa gare shi. Hafsat, ina so ki sanar da ni gaskiya. Kin san ni ba na son ƙarya, kin taɓa tarawa da wani namiji? Shiru ta yi masa kawai sai ya ga kamar bata ji daɗin maganar ba. Abin da ya sanya na miki wannan tambayar ba don komai ba ne, sai don ganin kin taɓa aure, ga shi kuma na zo na same ki cikakkiyar budurwa. Na tabbatar Hafsat ba a yin budurci sau biyu. Kowace mace sau ɗaya take budurcinta. Durƙusar da kanta ta yi ƙasa sannan ta ce, iya tsawon zamana da Yaya Sham ko ɓangare na bai taɓa shiga ba da sunan kwana, hasali ma ko kan shimfiɗata bai taɓa zuwa ba. Ni ba ni da shirgin samari kuma ko a Indiya ban taɓa yin wani soyayya ba. Ni ban taɓa ko da haɗa bakina da na wani ba bare na san yadda ake yin ko da kiss ne. Ka yi haƙuri da nake ta ɓata maka ranka. Wallahi ba raini ba ne, kawai ban iya ba ne. Ga mamakinsa sai gani ta ya rungume ta yana kuka. Na san ban cuci 'yar kowa ba, Allah ba zai bari na cutu ba. Na tabbatar hasken rayuwata zai zo min a sanda ba na tsammani. Lallai lallai Hafsat ke haske ce a gare ni. Allah ya yi miki albarka, Allah ya ɗaukaka ki, Allah ya sanya alkhairi mai tarin yawa a cikin rayuwarki. Shiru ta bata fahimci inda ya dosa ba, ɗagowa ya ɗaura hannayensa a kan kafaɗarta. Sanar da ni yanzu ina ne yake damunki? Ina ne kuma yake miki ciwo a jiki? Sauke kanta ta ƙasa ta ce cikin rawar murya. Cikin jikina ne yake min zugi Yaya Muhammad, don Allah kar ka ce za ka ƙara min. Wallahi da akwai zafi sosai. Rungume ta ya tsam a jikin shi. Sannu baby na, ba zan ƙara miki da zafi ba, amma ba zan iya haƙura da ke ba. Turo baki ta yi ta ce, ni ka kai ni gun momi na, zan je hutun sati 2. A ran shi ya ce, ina son ganin ƙuruciyar yarinyar nan. A nan za ki zauna sai kin warke. Ba ki ga yadda kike tafiya ba? Idan kika ce za ki je momi za ta gane komai. Zaro idonta ta yi waje. Ai kam ba za ni ba. To 'yan aikin gidan nan fa su ma za su gane ne? Murmushi ya mata har mamakin rashin wayonta ke bashi. Yana tunanin lallai a sangarce ta tashi, su ba za su gane ba, amma ni zan gane. Dariya ta yi ta kwantar da kanta a saman ƙirjin shi. Yaya Muhammad, yunwa nake ji fa sosai. Me za ki ci? Ni da kaina zan dafa miki. Murmushi ta yi. Ni ce zan dafa mana, kawai taya ni za ka yi. Ni ɓangare na ne ba na son zuwa. Hafsat, komai muna da kicin a nan da komai da komai a wannan ɓangaren. Amma ki zauna zan dafa mana indomi. Shi kaɗai na iya. Murmushi ta masa ba ta so ta ce masa a'a. Sai dai ya miƙe ta ce cikin sigar wasa. Da fatan ka iya soya ƙwai saboda ni ba zan ci ba ƙwai ba. Kai tsaye kawai ya wuce bai kula ta ba. Maryam kwance a saman cinyar Sham tana narka shagwaɓa. Ita lallai sai ya je da ita Abuja, ba za ta zauna ita kaɗai ba. Kallon ta yayi sosai ya ce, Maryam ba za ki gane ba ne, ba wai tafiyar ne ban son mu yi da ke ba, wahala nake guje miki, tafiyar aiki ne fa.
Shura ƙafarta ta soma yi, ita lallai sai ta bi shi. Tallafo kanta ya yi, na ji zan ce da ke ki daina kukan nan haka. Kan ta yi magana sai ga Halima nan kamar an jefo ta. Wani salon wulaƙancin ne kuma a ranar girki na ka zo ka tare a nan? Kallon ta ya yi sosai. Yau kwarton naki ba zai zo ba ne kike zare ido haka? Kuma waye ya ce kina da girki a nan gidan? Da kike tafiya yawon duniya ki wata ɗaya ba ki dawo ba, ba ki san kina da girkin ba ne sai yanzu? Zuwa ta yi ta ture Maryam a jikin shi. In ka isa ka ci haƙƙina, shegiya nake. Wallahi dabanci zan maka a nan gidan in baka tashi mun wuce ba. Ta ci kwalar rigar shi, Maryam kuwa kai tsaye ta sharara mata mari. A gabana za ki ci zarafin mijina har haka? Wallahi idan ba ki yi waje ba zan miki duka. Jaka kawai. Zare ido ta yi ta cakumi Maryam, ai kuwa Maryam dukan tsiya ta yi mata. Shammas na tsaye sai dariya yake yi. Ganin yadda aka jibgi Halima, jikin nan nata sai zubar da jini yake, duk ya yi ruɗu-ruɗu ya yi ja. Har ta fita da gudu sai ka ce hauka sabon kamu. Kallon ta yi, ki daina dambe Maryama, ba na so, sannan ki yi shirin yin watanni 3, wannan takura mana za ta yi. Ƙasar ma za mu bari ko ya kika gani. Tsallen murna ta daka ta haye saman jikin shi. Bayan kwana 2, kwance Hafsat take a kan kujera tana cin banana. Muhammad ya shigo ya same ta. Fuskar nan tata a murtuke, ɗauke kanta ta yi sannan cikin tsoro ta ce, "Ina wuni yaya Muhammad?" Kallon ta yayi ya ce, "Idan kin gama gudun nawa sai ki shirya, na baki awanni 2 za mu bar garin zuwa Kaduna, kuma watanni 2 za mu yi a can." A razane ta kalle shi, ta san ta yi masa laifi tunda ta samu ta gudu suke wasan ɓuya da shi. Ko abinci ma ba sa ci tare sai dai ta aika masa, yau ne shi ma ya shigo. Yaya Muhammad, ka yi haƙuri, kowa fa bai san zan yi tafiya ba, sai kawai a ji ba na garin. Ni ne kaɗai nake da ikon sanin inda za ki da kuma sanda za ki je. So please ba na son gardama. Haka ta je tana shirya kaya tana ta kuka tana shura ƙafa. Ta kira Momi da Umma duk ta sanar da su, suka yi mata fatan alkhairi. Har bayan ya shigo da ya dawo tana nan tana ta mita tana ta shagwaɓa. Ba ta ma san ya shigo ba, sai ta dinga maganganu tana shagwaɓa ita kaɗai. Dariya ta bashi ya koma falo ya yi ta ishe shi sannan ya dawo. Ki fito mu je idan kin shirya. Bata ce komai ba ta soma janyo akwatinta, ba ma wasu kayan ta ɗiba ba. Suna shiga mota, da yake yau shi ne yake tuƙi da kanshi, sai ga Zee. JA ina za ka je wai na ga ana fitowa da akwatuna? Wani irin kallo ya mata. Za mu je honeymoon ne watanni 2, kina da matsala da wannan ne? Kanna idonta ta yi cikin jin zafin kalamansa ta ce, ba ni da hurumin sanin shige da ficenka ne? Hararar ta yi, tun kwana 4 da suka wuce rabon da ki duba ni ko? Ko wani abin kike buƙata sai dai ki min text message, ke dai kawai za ki ji alert. Meye naki na da tafiya na? Kuma ji nake ke ce kika ce na huta har na tsawon wata 6. So ki bar ni kawai. Kan ta yi magana ya soma ribas ta ja da baya, su kuwa suka bar gidan. A hanya kuwa ba wanda ya yi wa wani magana. Hafsat tana jin yunwa amma ba ta yi masa magana ba, wai ita dole fushi take. Ko da suka isa Kaduna ta galabaita sosai. A hotel suka yi masauki, har suka je ɗakinsu kowa bai yi wa kowa magana ba. Dama Muhammad ya iya muskilanci, kwanciyarsa ya yi mata banza. Dama kuma sai bayan isha suka isa. Kuka ta saka masa tana shura ƙafa, ɗagowa ya yi ya kalle ta. Hafsat lafiya dai? Cikin kukan ta ce, Allah ni ka maida ni gida, yunwa nake ji kar na mutu a banza. Dariya ya yi, da kar ki faɗa dai. Tashi mu je mu siyo kaza da fura. Kallon shi ta yi, ni dai yau shinkafa zan ci. Waya ya a reception aka kawo mata. Sosai ta ci ta je ta yi wanka sannan ta dawo.
Kwanciya ta yi a can gefen gadon ta takure, matsawa ya yi sosai kusa da ita ya kamo hannunta. Hafsat, wai me yasa kike bani wahala ne? Kin sa na yi shirin tafiya ba tare da na yi shiri ba. Me na miki ne kike guduna? Ba ki da labarin kalar azabtar da ni da kike yi? Kwanaki biyun nan gaba ɗaya sai guduna kike. Allah kar ki ƙara yi min haka. Har abinci kasa ci na yi kwana biyun nan. Rintsa idonta ta cikin sanyin jiki ta ce, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Hannu ya sanya ya shafi gefen fuskarta sannan ya tallafo da kanta ya matsa sosai kusa da ita. Ya soma yin kissing ɗin bakinta, ba ta hana shi ba, kawai haka kawai take jin ita ma ta yi matuƙar missing nashi. Ba shakka Hafsat ta saki jikinta sosai yau da Muhammad. Haka suka yi ta faranta wa junansu rai ba kama ƙafar yaro. Yau ma Hafsat ta so ta yi masa gardama, amma sai ya ce da ita, Hafsat, wannan shi ne auren, kuma ba zan miki da zafi ba, na miki alƙawari. Wancan ma dan ban san ba ki saba ba ne shi ya sa. Idan kika saki jikinki ba za ki ji zafin komai ba sam. Ba ta ce komai ba. Haka suka more wa rayuwarsu yau cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Kallon ta yayi bayan ya kunna fitilar wayar shi ya ce, Hafsat, Allah ya bar mu tare da ke, Allah ya albarkaci rayuwarmu gaba ɗayanmu. Ba ta ce komai ba sai ta ce da shi, Yaya Muhammad, zan sha ruwa. Ruwan ya ba ta sannan ya ɗauke ta zuwa bathroom suka yi wanka suka fito. Washegari kuwa haka suka tashi cike da gajiyan tafiya. Duk motsi ɗaya Hafsat za ta yi idon JA yana kanta. Breakfast ma da kanshi ya haɗa musu ya zauna ya ba ta ta ci ta ƙoshi. Sannan ya kalle ta ya ce, ba na son ki da yawan wahala Hafsat. Wannan ya sanya na zo da ke nan garin sabida ki huta. Na kula ba kya son zama gu ɗaya. Kallon shi ta yi da fara'a. Amma da gaske za mu daɗe a nan? Murmushi ya yi. Ba wani daɗewa za mu yi ba, nan da kwana 2 za mu je Abuja. Daga nan kuma mu yi kwanaki 5 sai mu wuce Lagos. Bayan sati ɗaya mu wuce London. Zaro idonta ta yi waje. Da gaske Yaya Muhammad? To kuma zancen kayan sawa fa? Tsaki ya ja cikin tsokana ya ce, ‘Yar ƙauye, siya za mu yi, sai ka ce sanda muka zo duniya da kayan muka zo, har Dubai za mu je yawo. Turo bakinta ta yi. Allah ni ba 'yar ƙauye ba ce, kuma ba zan ma je da kai ba, ni Sokoto zan koma abuna. Murmushi ya yi, kina burge ni Hafsat, rigimanki sam baya ƙarewa sam. Wasa nake ai, ke ba 'yar ƙauye ba ce, 'yar birni ce. Ki yi haƙuri mu je tare kin ji? Shagwaɓe fuska ta yi, za ka min doki? Zaro idanun shi ya yi waje, lallai ma Hafsatu walla doki kuma? Shura ƙafa ta soma yi, Allah ni doki nake so ka min, kuma idan ba ka mun ba ba zan ma ƙara cin abincin ba. Duƙawa ya yi irin na yara. Da sauri ta ɗare bayan shi ya dinga zagaye ɗakin da ita suna ta ƙyalƙyala dariya.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.